1000 to $10,000 samun su ba komai ba ne a cikin wannan project mai albarka na Rumble a airdrop. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Kamar dai kullum, a yau muna ɗauke da bidiyo kan yadda za mu nuna muku yadda za ku yi participating a cikin wannan project mai albarka na Rumble. Rumble project ne wanda ya zo like social media kamar irin su Facebook, Twitter, YouTube da kuma su TikTok. So shi ma za ka rinƙa bidiyoyi ne a ciki da sauransu da wasu abubuwa wanda za mu nuna muku a cikin wannan bidiyo mai albarka domin samun token ɗinsu, wanda a nan gaba za su ƙirƙiri token ɗinsu mai suna, za ku gan shi mai suna RUM, Rumble kenan. Idan ba ku manta ba, a cikin 2024 na taɓa muku bayani akan wannan project mai albarka a December 26, idan ba ku manta ba, har na ce muku ba su zo ba amma suna nan. So duka bai fi sati ɗaya zuwa sati ɗaya da wani abu ba har magana ta tabbata. Don haka shi yasa muka zo muku da shi. Idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all ta, sannan ka ɗora bidiyo a sanar da ku. Yan uwa, ba ma wai iya wa'innan project ɗin ba, akwai project da yawa wanda mun lissafa project sun kai guda huɗu a wannan rana. Idan ba ku manta ba, za ku ga akwai Rumble, sannan kuma akwai wannan project ɗin mai suna Alo wanda sun raising $2 million, wanda za ku ga 650 million wannan Clean Spark ɗin nan. So za ku ga gasu nan BNNK ɗin nan, za ka ga duk gasu nan. To project ne masu kyau. Ku kasance tare da mu a cikin wannan Telegram channel mai albarka domin samun duka abin da ya samu na update, abin da ya shafi harkan da za a samu kuɗi a online insha Allah. So a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi rijista. So yadda za ka yi rijistar wannan project mai albarka, abin da za ka yi shine za ka zo wannan link ɗin da kake gani. Idan baka cikin Telegram channel ɗinmu, za ka iya searching ACTV African Hub. So domin ka joining, sai ka ga wannan link ɗin, sai ka join, ko kuma za ka iya duba a description ɗin wannan bidiyo domin samun wannan link ɗin ka yi register direct. So abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa wannan link ɗin kamar haka. Za ka zo ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi, zai kai ka inda za ka yi register. So already ni da yake na riga na yi register, abin da ya kamata shine zan copy link ɗin, sai in tafi Mises browser ko Kiwi browser ko Chrome browser naka. So bari na yi amfani da Chrome browser, amma hakikanin gaskiya idan zan yi amfani da project irin wannan, na fi amfani da Mises browser. So zan yi amfani da Chrome browser ne domin tutorial insha Allah. So ga shi nan, ga nan a cikin Chrome browser ta, zan yi pasting wannan link ɗin. Zai kawo ka wannan page domin zai nuna maka yadda za ka yi register insha Allah. So abin da za ka yi a nan gurin, abin da ake buƙata shine ka sa full name naka. Misali, bari in sa name nawa. Misali bari in sa Bashir Nasir. So ga shi nan na sa Bashir Nasir. Nan gurin kuma za ka sa username naka. So shi ma zan iya sawa Bashir Nasir ɗin. So wannan shine zai iya zama username nawa a nan gurin, Bashir. Okay, sorry, Bishir. Bishir ne ba Bashir ba, Bishir. So ga shi nan na sa Bishir Nasir. So nan kuma shi ma username na sa Bishir Nasir. Nan gurin sai yanzu in saka password nawa. So bayan ka sa full name naka a nan gurin, a nan gurin za ka zo ka saka username naka. So a nan za ka zo ka saka password ɗinka. Nan sai ka sake maimaita shi. A nan sai ka sa email ɗinka. Nan ka sake maimaita shi. Nan sai ka yi searching domin ka nemo Nigeria sai ka sa. A nan gurin sai ka sa kwanan haihuwa, watan haihuwa, shekarar haihuwa. So a nan sai ka duba, sai ka taɓa kamar haka. Za ka ga akwai female, akwai male, sai ka zaɓi male, namiji kenan in kai namiji ne, in mace ce ki zaɓi female. So nan gurin sai ka wajen referral, nan gurin za ku ga gashi nan, za ku ga an ce refer, sai ka zo ka sa ACTT, ACTTB haka, ACTTB kawai, ACTTB shikenan, shine referral ɗin. A nan gurin sai ka zo ka saka address naka, address na unguwanku. So Funtua Sabuwar Abuja Street. So nan gurin sai ka zo ka sa. A nan gurin sai za su tambaye ka Irin kamar like bus stop ɗin nan kawai sai ka sa musu Funtua musamman. Kun ga Funtua shine bus stop ɗina. So nan gun kuma sai ka sa state naka, Katsina. So sai ka sa Katsina State. Idan Kano kake, Kano State. Idan Bauchi, Bauchi State. Idan Gombe, Gombe State. So nan gurin sai ka sake maimaita sunan Gombe. So a nan gurin kuma sai ka sa ZIN code naka na jihar ka ko na local government ɗinka ko kuma na garinku. So ni na yi amfani da na Abuja ne saboda na fi amfani da na Abuja. So nan gurin sai ka saka number wayarka. So kana saka number wayarka shikenan, sai ka zo nan sai ka taɓa wannan alamar good ɗin. Kana taɓawa shikenan, sai ka zo nan gurin sai ka ce register. So a nan gurin sun ce mana wannan number wayar tana da issue. So bari mu gani, your number can only contain digit. So bari mu cire wannan sai mu sa haka. So bari mu cire mu sa normal phone number haka. Bari mu gani. So a nan gurin za su tambaye ka, za su baka ka taɓa kekuna, za ka gani abin da suke ce so ka taɓa. Nan gurin sun ce select all image with bicycle. Sai ka zo nan sai ka taɓa haka. Duk image ɗin da ka ga keke, in mota ne, in traffic ne. Sorry. So kun gani sun sauya mu. To nan gun shi kuma abin da suka ce ka taɓa motorbicycle, sai ka zo ka taɓa. Duk abin da suka ce ka taɓa, za ka taɓa kan shi gaba ɗaya. Kana taɓawa sai ka zo ka taɓa wannan verify ɗin da kake gani. So kana taɓa wannan verify ɗin, automatically za ku ga sun ce mana "Congratulations, you have successfully registered it." So nan gurin za ku ga sun ce "Please check your email to activate your account." So abin da za ka yi, sai ka fita ka shiga cikin email ɗinka, sai ka zo cikin email ɗinka. Sai ka nemo, za ka ga sun tura ma text message. So sai in taɓa all inbox nan gurin. So a nan gurin zan ga gashi nan sun turo min da wannan text message ɗin, za ka gani. Kai ma kamar haka za ka ga sun turo maka shi, sai ka zo ka taɓa. So idan ka zo ka taɓa, sai ka nan gurin sai ka ce activate. Click here to activate your account, za ka gani, sai ka taɓa shi. So a nan gurin za su buƙaci ka saka username ɗinka ko kuma email ɗinka da ka yi amfani da shi domin login account ɗinka. So bari mu saka wannan namu, bari mu saka password ɗinmu. Kana saka password ɗin shi kenan, sai ka zo ka taɓa nan sign up. Sign in sai ka taɓa. So kana taɓa za ka jira ya buɗe maka. So kamar yadda kuke gani, already gashi nan ya riga da mun yi register successful. Nan shine cikin account ɗinmu. So bayanan kuma yadda ake amfani da shi da sauransu, in sha Allahu a bidiyo na gaba za mu nuna muku saboda ba ma son bidiyon yayi tsawo. Wannan a taƙaice mun nuna muku yadda za ku yi register successfully. Idan ka duba a nan gurin za ka ga gashi nan, za ka ga wannan naka, ga sunanka, ga username ɗinka. So mutum zai iya searching kai biyu ɗinka. So in sha Allahu dai duka dai za mu zo duk za mu nuna muku yadda za ku yi da yadda za ku tara point da sauransu in sha Allahu. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta, sannan ku ɗaura bidiyo a sanar da ku. Bisalam.